محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Hakika tabbat dukkan yabo da godiya sun tabbata daga Allah Maɗaukakin Sarki. Muna gode mai godiya mai yawa, mai cike da albarka, kamar yadda Ubangijinmu yake so kuma ya yarda. Muna gode mai akan ni'imar da ya muna, muna tuba zuwa gare shi, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta muna zunubanmu. Na shaida tabbace ba abin bautatawa da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake, bai da abokin tarewa. Na shaida tabbace Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam bawansa ne kuma manzonsa ne. Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko shi da addini na gaskiya domin shi shirya da mutane zuwa ga hanya madaidaiciya. Hakika tabbat duk wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya shirya suwa shine shirye. Duk wanda Allah ya ɓata suwa, hakika tabbat ba za ka samu wanda zai shirya da shi ba. Bancin wannan, ‘yan uwa, mu ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki. ‘Yan uwa, mu ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki, mu ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki, mu bauta mai kamar da Allah Maɗaukakin Sarki ya umarce mu, mu yi mai da'a, sannan mu nisanci abubuwan da ke ja mana hushin Allah Maɗaukakin Sarki. Saboda mi? Ba abin da ke ja mana hushin Allah Maɗaukakin Sarki face rashin yarda da abin da ya kaddara muna. Domin wannan huɗuba tamu tana magana daidai da abin da sati ya gabata, tana magana akan rida. Saboda haka, ‘yan uwa, mu riƙe ƙyam kamar da Allah Maɗaukakin Sarki ya umarce mu cewa mi? Ku ji tsoron Allah, sannan ku sani tabbace lalle Allah Maɗaukakin Sarki mai tsananin azaba na ga duk wanda ya saba mai, wanda duk bai yarda da hukunci ne ba, to ya sani yana tare da hushin Allah. Ya uwa musulmi, wato bai kasance daga cikin lizimtar rida ba a ce ka yarda da Allah Maɗaukakin Sarki, bawa ya zo ya zamne wuri guda kawai, ba zai tahi shi yawata ba, shi nemi kasuwanci ko shi nemi wani abin da zai tsayuwa kai ne domin shi gyara rayuwa ta yi. Wannan bai zan daga cikin yarda da Allah ba, ka ce ka yarda da Allah, ka koma wuri guda ka tsabbaci kai zaman ka, kai ka yarda wanda Allah ya kaddara ma shi kenan, ba sai ka yi kasuwanci ba, ba sai ka nemi abinci ba. Wannan bai cikin yarda. Aw ya ajiza, ko kuma a ce bawa ya kasa an tahsilil makasibi, akan zuwa neman abubuwan da rayuwa ba ta rayuwa sai da su, hatta yusbiha alatan ala ghairi, ha waye gari a ce wannan bawan ya kasance waɗansu nauyi nauyi akan waɗanda a yan uwa gare shi ko kuma waɗanda a tare da shi, ya kasance wani abin nauyi gare su, ko mina shi dai suna kai. Walakin rida, sai dai abin da ake buƙata ga yarda da Allah, cewa bawa ya tashi ya tafi zuwa neman abin da ke amfani ne, abin da duk yake amfani ga rayuwa ta shi je shi neme shi, sannan shi ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki akan abin da duk Allah Maɗaukakin Sarki ya mai baiwa da shi, da kuma abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya tsoratar da shi cewa kada shi aikata, ya tabbatar da ya kame kai ne akan wannan. Wa fi ma ya'khudhu wa yatruk, a cikin abin da zai riƙawa ko kuma abin da zai bari, ya tabbatar da ya sa tsoron Allah ciki. Wa yufawwidu amruhu ila Allah ta'ala, ya miƙa umurni ne gaba ɗaya wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Fa idza hasala miraduhu shakara Allah ta'ala, idan abin da yake buƙata ya tabbata, to ya gode ma Allah Maɗaukakin Sarki. Domin mi? Wannan godiyar da zai wa Allah Maɗaukakin Sarki ita za ta ja mai Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mai a cikin abin da ya mai baiwa da shi. Amma in bai gode ma Allah ba, to ya nemi abin ya tsaya da nan. Wa idza takhallafa miraduhu wa radiya bima qasama Allah ta'ala la, idan abin da yake buƙata bai tabbata ba, an samu saɓani akan wannan, to ya gode ma Allah akan abin da ya bashi, yarda da wannan. Walaysa min ar-ridha an yatamanna al-'abdu al-bala, kuma bai zan daga cikin yarda da Allah ba, bawa shi kama roƙon Allah Maɗaukakin Sarki Allah ya jarabe shi, ko kuma shi kama kirari irin na 'yan tauri. Dan tauri ka tashi shi kirari, shi kama kina ina bala'in shike, ina shike, yau ga bala'in ya taho amma kuma sun ɓace. Ko ka taɓa gani yanzu su hito ga su can daji fa ana da musu shiga, amma can gada Dan tauri zai tashi shi kirari, shi akahiri na wani da wani, shi kirari, shi kira bala'in, amma kuma ina to yanzu ga mu cikin bala'in, ba mai jashi wallahi sai Allah. Aw ya ta'arrada lahu, ko kuma ya kawo da kai gare shi, ko kuma ya roƙi Allah madaukakin sarki an yaftalihi, cewa Allah madaukakin sarki ya jarabe shi. Idan al'amru shar'i ya qasadi bi an yas'ala Allah rabbuhu al'afiya. Abinda ake nema gare ka bawa, ka roƙi Allah madaukakin sarki shi baka lafiya. Ka roƙi Allah madaukakin sarki shi zuba maka lafiya, shi zuba ma ƴan uwanka lafiya, ya zamnar da inda kake lafiya. Lafiya ya tabbace mu yanzu. Mu roƙi Allah madaukakin sarki shi arzuta mu da ita. Kama hiya wasiyatun nabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, kama yadda annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yayi mana wasiya, wanda yake wannan wasiya annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya dawwama akan ta. Sannan kuma annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya yi ta roƙon Allah akan wa'annan abubuwa, cewa mi? Allahumma inni as'aluka al-afiyata fid dunya wal akhirah. Ya Allah, ina roƙonka lafiya, ka bani lafiya a nan duniya da lahira. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyata fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali. Dukkanin wa'annan addu'o'i annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya karantar da mu cewa mi? Mu dinka karanta su domin roƙon Allah madaukakin sarki akan neman wa'annan abubuwa. Haka ma ya tabbata cewa mi? Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ba mu umarni cewa mi? Sal rabbaka al-afiya wal ma'afati fid dunya wal akhirah. Ka roƙi ubangijinka Allah madaukakin sarki shi baka lafiya, ya tabbatar ma da lafiyar nan taka nan duniya da kuma lahira. Duk an ce yau duniya kana lahiya lau, an ka ce lahira baka da lahiya, to rashin lahiyar lahira ya hiɓaci bisa ga a ce duniya baka da lahiya. Allah madaukakin sarki ya tabbatar mana lafiya duniya da lahira. To annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya kwadaitar da mu akan wannan. Haka ma ya tabbata cewa mi? Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam allamana shay'an as'alullah ta'ala, cewa mi? Nan Ali ibn Abi Talib ya zo wajen annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ya ce ma annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya sanar da shi wani abu wanda zai roƙon Allah da shi. Sai annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce mai: sallallahu al'afiya, ka roƙi Allah madaukakin sarki shi baka lafiya. Ya zamna fa makasa ayyaman thumma ji't. Ya zamna tsawon lokaci, wasu kwanaki, kuma bai sake tambaya annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ba. Kuma ya sake dawo ce ma annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam: allamani shay'an as'alullah bi, fa qala li, ai kai ce ka roƙi Allah madaukakin sarki shi tabbatar ma da lafiya. Nan ka dibi Ibn Abbas, shi ma ya zo ya ce ma annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam wannan. Sai annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce: ya amma rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, sallallahu alafiyata fid dunya wal akhirah. Ka roƙi Allah madaukakin sarki lafiya a cikin duniya da lahira. Dukkanin wa'annan annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana kwadaitar da mu cewa mu irin halin da muke ciki, mu tashi tsaye wallahi mu yi addu'a, mu tashi tsaye mu koma ga Allah, mu gyara ayyukanmu. Wa'annan abubuwan Allah madaukakin sarki insha Allah zai kware mana su. Fa idza asaba al-bala radiya bima qasama Allah ta'ala la. Idan bawa ya samu jarabawa, Allah madaukakin sarki ya jarabai da bala'i, to ya koma wurin Allah madaukakin sarki, ya yarda Allah na jarabe shi. Wa ma yudrihi annahu in tamanna al-bala aw sa'alahu tabtala an yutiqa as-sabr fadlan. Kamar yadda wasu ke aikatawa, mutum shi roƙi Allah madaukakin sarki bala'i, to yan Allah madaukakin sarki ya jarabte da bala'i, ya kasa hankuri, ya kasa, kamar yadda waɗannan mutane sun ka aikata. Akwai wani mutum da ake ce ma Ruwaim da Samnunu. Waɗannan sun roƙi Allah madaukakin sarki ya jarabe su, suna ganin cewa sun kai ƙarfin imanin su ya kai, duk da Allah ya jarabe su za su yi hankuri. Amma kuma mi? Fabtalahumullahu azza wa jalla bi ihtibasi bawlihi fi majarihi 14 yawman. Allah madaukakin sarki ya jarabe su da kange hitsarin su wurin hitatai. Allah madaukakin sarki ya tsayar da hitsarin ya ƙi hita. Aka kai tsawon arba'ata yawman, kwana 14, falam yasbir, amma bai hankuri ba. Haka ta kai shi yayi to ga hili, shina kiran, shina ce ma yara, kowa aminku addu'a wanda yake makareci. Don mi? Ƙaryar da ya neman Allah madaukakin sarki zai yi hankuri ga duk jarabawa da ya mai roƙi Allah wannan, Allah ya jarabai, amma kuma mi? Ya kasa hankuri. Wala qad kana rahmatullahi ta'ala wa afiyatihi awsa'u lahum min an yas'alu Allah ta'ala al-bala. Rahama Allah madaukakin sarki bisa ga yawan da aka gare ta, wato bai dace a ce bawa ya roƙi Allah madaukakin sarki bai jarabe shi. Ka roƙi Allah madaukakin sarki rahaman nan tashi, ka roƙe shi rahaman nan tashi, Ka roƙi Allah maɗaukakin sarki a duk irin halin da kake ciki, kamar irin da muke ciki yanzu. Ya 'yan uwa, ma ahwajul muslimin fi hadha al-usr afradan wa jama'atan illa rida anillahi ta'ala. Babu abin da a buƙata ga musulmi a halin da muke ciki yanzu, a ce kai kaɗai kake ko kuma jama'a kuke gari gaba ɗaya, illa kuna neman yarda Allah maɗaukakin sarki. Kuna neman Allah maɗaukakin sarki ya yarda da ku. In ya yarda da ku, Allah maɗaukakin sarki zai ba ku kariya akan komai. Hatta yarda anhum rabbuhum, ha Allah maɗaukakin sarki su samu yarda Allah maɗaukakin sarki, Allah shi yarda da su. Falaqad ishtaraka al-fikru al-madi bayna an-nas, wato wannan tunani wato ya kasance ya watsu ga mutane. Washtaha thiqafatu al-ihtilak ad-duwal wal umam, gashi kuma abubuwa suna ta kasancewa, garuruwa da dauloli suna ta halaka. Manya na kallo, suna ganin abubuwan da ka faruwa. An zo ga gari, mai kuɗi an ɗauke, an ƙwace abin da an gare, an bar shi haka nan, an sako shi, an kwanuka, an ga babu wani wanda kuma adda kuɗin, an dawo bisa shi, an gargaɗi, an kora, an tahe da su, an bar ku haka nan babu komi. An dawo an kama shigowa gari kawai a buɗe wuta a kama kashin wanda za a kashewa, shikenan. Me ake nema? Garuruwan su koma kwango, babu komi cikin su. Shi da abin da ake buƙata. Alhali mi waɗanda adda hannu da tsaki ga lalurar ga suna kallon abubuwan da waɗanda haƙƙin mutane na kansu, su sun ce sun iya. Allah maɗaukakin sarki kuma ba su jagoranci, su dibi irin halin da suke ciki, su dibi mutane da irin rahama. Allah maɗaukakin sarki karkato zukatan waɗannan mutane su dibi irin halin da muke ciki. In ba za su gyara ba, Allah maɗaukakin sarki ka canza muna da waɗanda sun kai su alkhairi, waɗanda za su dibi irin halin da muke ciki. Sannan waɗannan abubuwa suna ta kasancewa, wa batu yatlubuna al-mazida fi dunya fi mata'iha wa maliha. Alhali ga mutane sun wayu gari suna ta neman Allah maɗaukakin sarki da ya ƙara musu duniya akan jin daɗinta, akan dukiyoyin da a cikin duniyar Allah maɗaukakin sarki shi ba su, wa jahiha, sannan kuma suna ta neman girma. Yanzu ka dibi irin da an ka hito, kowa na neman kujera, kowa na neman kujera, a ce dai shi awwa ne, gobe shi awwa ne, ɗan kwanuka kalila a ce shi awwa ne. Alhali mi irin abubuwan da mutane suke ciki yanzu ba su ma kau da kansu ba daga irin kujerun da suke nema, su dawo su dibi mutane irin halin da suke ciki. Abin ba nan suke ba, ba shi suke dibi ba. Allah maɗaukakin sarki ya karkato da wa'annan mutane su dibi irin halin da bayan Allah suke ciki. Wa kathiran minhum qad yubdhiluna dinahum fi sabili zalika. Kai da yawa daga cikin su suna rabuwa da addinin su saboda neman wannan, saboda neman wannan. Sai ka cimma mutum ya rabu da addini ne, ba shi ba Allah, neman mi? A ce ya samu shugabanci. Ka cimma yau ina shi, yau shi na inda wancan bokanya, gobe ya inda wancan, haka shiki ana ta wahal sai. Alhali wallahi ba mai baka mulki ne sai Allah. Babu wanda zai cewa ka zamo ka tabbata sai ka koma ka nemi yarda Allah madaukakin sarki. In Allah ya ce ka zamo, ka zamo. In Allah bai ce ka zamo ba, ba yadda za a yi ka zamo kuma. Saboda haka muna roƙon Allah madaukakin sarki shi kare mu akan wannan. Wa minhum man ishtaka al-khaliqur raziqu ila al-makhluqina. Daga cikin su akwai wanda zaka cimma ya ɗauki ƙara Allah maɗaukakin sarki mahalicci ya kai shi wajen waɗansu waɗanda shike ganin cewa su za su bashi abin nan. Allah ka baka, ka bar Allah, ka koma inda wani ka ce mai ga irin halin da kake ciki, ga wanda kake ciki, ga wanda kake ciki. Wa kake ƙara? Wa kake so ya kwatan ma daga Allah maɗaukakin sarki? Wannan wanda ke ƙara wuri ne, shina neman shi kwatan mai wurin Allah maɗaukakin sarki. Alhali mi an ka ce? Innal quwwata lillahi jami'a. Ayabtaguna indahum al-izza, suna neman girma a cikin waɗannan mutane da buwaya. Sai Allah ya ce mi? Ala, ku saurara, innal quwwata lillahi jami'a, dukkanin ƙarfi da buwaya ga kowa shina wurin Allah madaukakin sarki. Sannan mi so da ka karanta qul allahumma malikal mulk, kai ka karanta ta da kanka ba, ka sani wa Allah madaukakin sarki shi an mamallakin mulki, kuma sannan shi tabbata ma tutil mulka man tasha'u. Allah madaukakin sarki yake shi yake ba da mulki ga wanda yake so. Ka karanta, ka gani tabbace, ka san da wannan, amma kuma kana inda wancan boka, jibi kana inda wancan boka, gata kana inda wancan, ko ina dai an ka ce ga wani boka can, haka kake. Abubuwan ya zan in ma baka samu kujera ba sai ka ce ma da abubuwan da agare ya halaka, komi ya halaka, ya sai da wancan hili, ya sai da wancan gida. Dibi mi kujera dai ta tabbata. In Allah ya tabbatar da ita za ta tabbata, ya Allah bai tabbatar da ita ba, baya da za a yi ta tabbata. Saboda haka, wa kathiran Da yawa daga cikinsu tafkiru fil mustaqbal majhul, wato sun mai da tunaninsu akan dibin gaba, gaban nan kuma wallahi jahiliya ta. Dibin gaba, ka ce gobe kaza za a yi, wallahi sai Allah, Allah ɗaya san wannan. Saboda haka an ka ambace ta mi? Al mustaqbal al majhul, gaban nan fa ba a santa ba, ba wanda ya santa sai Allah madaukakin sarki. Wa natiju zalika du'ufur rida, dukkanin abin da ya haifar da wannan rashin yarda da hukuncin Allah madaukakin sarki. Wa qillatur radina bi qada'ihi wa hukmihi, da kuma karamcin waɗanda sun ka yarda da Allah madaukakin sarki, su sun kai kaɗan daga cikin mutane. Ana neman mutum shi maida komi nashi wurin Allah madaukakin sarki, amma kuma ina abubuwan sun gagara. Wa ma at-ta'azzum al-ma'sub ala al-muslimina, daga cikin abubuwan da kuma sun kai nauyi ga musulmai na jarabawoyi, wa itida'il kafirin wal munafiqina, da kuma kawo hari ta'addanci na kafirai da munafikai ala dinihim, akan addinin su da kuma ababen da musulmi sun ka gada, wa ardihim, da ƙasarsu. Zaharan dabatul munafiqatul khabitha turidu min al muslimina an yaskhatu ala dinihim. Wai su abin da suke nema su nuna ma musulmi cewa wa'annan abubuwan da ke faruwa gare ku saboda kuna musulmi na, da a ce ba musulmi kuke ba, kirista kuke, ai wa'annan abubuwa ba su kasancewa. Kuma mi wai suna yin wa'annan abubuwa na dibin mi? Wai ƙasar suka dibin su halakasuwa. Yanzu ka dibi wani arni an samu ya shigo Najeriya, amma kuma an samu da wasu kwalabe guda biyu wanda ya cikin daji ya zo turbiɗe su, bai san wasu bayan Allah na kallo ne ba. Bayan ya turbiɗe wa'annan kwalabe, wa'annan mutane sai sun ka zo sun ka tone wa'annan kwalabe, sun ka ɗebe su. Ko da an ka zo an ka diba cikin kwalba guda irin macizai na wata ƙasa an ka ɗauko an haka muna kala ko irin macizai. Kwalba guda kuma kalar sabro da an ka ɗauko, sabro na wata ƙasa, wani kala wanda ake dibin cewa mu ba mu da magani ne, wani ne an ka ɗauko an haka muna dibin mi. Ba abin da yake tabbata, duk sharrin da arna suke yi, wallahi sai Allah madaukakin sarki ya ambaci ya tabbatar da ƙasar nan za ta wace, ta wace. In bai tabbatar da ta wace ba, wallahi ba za ta wace ba. Wannan Afirka da muke gani gaba ɗaya, watan tun da Allah madaukakin sarki ya aiko Annabi Adamu alaihi salamu ya sabkar da shi duniya, tun wannan lokaci Afirka take. Tun da Annabi Nuhu alaihi salamu ya fara wa'azi, duk wannan lokaci Afirka take. Fir'auna, Annabi Musa alaihi salamu, Annabi Yusufa, dukkan wannan cikin Afirka sun karayu. Ba wata ƙasa sun karayu ta Turawa ba, nan sun karayu Afirka, ba nan sun ka tashi ba. Sannan in kana dibin wai littafai wanda sun ka sauka da Turanci, in ka diba sai ka dibi mahi yawanci sun sauka na da wasu yarurruka da bai illa dai kawai an fassara su. Amma mi suke nema? Dibin cewa Afirka dai ta lalace, ta yamuce, ƙasar ta yamuce, a kasa wani za a yi a zamna cikinta. Allah ya kare mu daga sharrin waɗannan mutane. Allah ya isa mu daga duk waɗanda sun kare da su, wanda ke kama musu, waɗanda a tare da mu, Allah ya tona musu asiri. Wa Allah yarda an rabbihim, kuma suna neman musulmi su sassabce wai su kada su yarda da ubangijinsu. Bi hujjati anil bala alladhi asabahum kana bi sababi dinihim. Wai domin ka ce wai a'a, wai dan kana musulmi na haka cikin matsala kaza, haka cikin matsala kaza. A'a, haka Allah madaukakin sarki ya kaddara cewa mi latublawunna fi amwalikum, cewa sai an jarrabe ku a cikin dukiyarku, wa anfusakum, haka ma cikin kawunan ku sai an jarrabe ku. Wala tasma'una min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adan kaseera, cewa lalle sai kun samu jarrabawa daga mushrikai, sai kun samu suka daga cikin waɗanda amma abuta littafi, Yahudu da Nasara. Wallahi sai sun yi muku makirci babba. Allah madaukakin sarki ya sanar da kai haka. Kai musulmi ka san da wanga, bila ka tada hankalinka ga duk abin da arne kai, illa dai bar shi da abin da yake. Allah madaukakin sarki ya mai musu da makircin su akan kansu. Ala, ku saurara bayan Allah, ku ji tsoron Allah madaukakin sarki, ku yarda akan duk halin da kuke na jarrabawa, ku gode ma Allah madaukakin sarki akan ni'imomin da ya yi muku, ku yi riko da shari'a Allah madaukakin sarki, wanda yake wannan shari'a haƙiƙa tabbat Allah madaukakin sarki ya yarda da ita, ya yarda da wannan shari'a, shi yasa ya tabbatar muku da ita cewa ya ta a addini na gaskiya. Mu dibi lokacin da wannan aya ta sauka, Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana hajjin bankwana, yana hajjin bankwana. Allah madaukakin sarki ya ce mi? Al-yawma akmaltu lakum dinakum, a yau na cika muku addininku, wa atmamtu alaikum ni'mati, na cika muku ni'imata, ni'imata ta tabbata gare ku, Wa raditu lakum al-islam dina, na yarda addinin musulunci ya kasance addini gare ku. Allah madaukakin sarki wanda ya wa hakan ga, har shi ke nema wani addini wanda ba musulunci ba? Haka ke nema akwai wani addini wanda ya addini musulunci? Wata rana wani arni ya zo ran Sayyidina Umar, sai ce mu Sayyidina Umar, wata aya da a cikin littafin ku da gare mu na ta sabka, da mu da kiran wannan rana ta kasance idi gare mu. Sai Sayyidina Umar ya tambaye shi, wace aya ta? Sai ce ayan nan da ta sabka wadda Allah madaukakin sarki ya tabbatar muku cewa ya cika muku hasken addinin ku, da mu riƙe ta ranar idi gare mu wannan ranar. Sai Sayyidina Umar ya ce mai, ina nan an ka sabkar da ayat, ina nan tare da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam wannan wurin Allah madaukakin sarki ya sabkar da wannan aya. Amma mi Annabi bai baya za mu yi? Saboda kan ba mu riƙonta ranar idi, rana ta dai ta farin ciki gare mu cewa mi addini ya tabbata. Amma sashe daga cikin sahaba mi sun kai? Sayyidina Umar, Abubakar sai kama kuka, shina ta kuka. An ka tambaye shi mi dalili, ya ce matsalar da nake ma kuka, duk abin da an ka ci ya cika, mi zai yi? Ragewa zai, sai an samu matsala. Tunda musulunci ya cika tab, to yanzu za ka rinka samun matsala kuma cikin musuluncin. A fara samun matsala cikin musuluncin, Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce musulmi za su samu matsala, amma wa gambu wanda sai an kare shi fitina ta tabbata ga musulmi, Sayyidina Umar. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce da Sayyidina Umar an kashe shi, dan kashe shi za a yi, da an kashe shi to wannan fitina kamar an buɗe ta ga musulmi, kuma muna nan cikin ta yanzu. To haka tadda kanka kai da manzonka sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Allah subhanahu wataala da halice kai tabbata ma cewa lalle sai an jarrabe ka. Manzon ka ya tabbata ma dole sai kun samu matsaloli da dama, cewa me ƙarshen duniya akwai harju, akwai faɗa ƙarshen duniya, kuma ƙarshen muke. Kadibe da muke, halittar mu an rage ta, ba haka muke ba. Wancan lokaci za ka cimma, yanzu a ɗauko ƙwabron wani wanda ya wuce tsawon zamunna, za ka cimma bakin tsawonka bakin ƙwabro ne, bakin tsawonka bakin ƙwabro ne. Abinci an rage, sai ka cimma ɗan ƙwarar gero ya yi girman lubbatu, ƙwarar lubbatu wannan lokaci. Yanzu fa, yanzu kaga duk ba haka na ba, komai an rage, shekarun an riga an kwashe. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ce muna zaka cimma ini ya koma kamar awa. Yanzu haka muke, abubuwan na targewa, suna targewa, alhali kuma mun yi kwana mun kasa dibin irin halin da muke ciki. Saboda haka mu koma wurin Allah madaukakin sarki, mu roƙai sauƙi irin halin da muke ciki. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma allif baina qulubina, Allahumma allif baina qulubina, Allahumma allif baina qulubina, wa aslih dhata bainina, wa aslih dhata bainina, wahdina subul salam, wahdina subul salam, ونجنا من الظلمات إلى النور، ونجنا من الظلمات إلى النور، وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن، وبارك لنا في أسمائنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اهد كبراءنا إلى ما تحب وترضى. اللهم اهد كبراءنا إلى ما تحب وترضى. اللهم انصر من نصرنا. اللهم انصر من نصرنا. اللهم انصر من نصرنا وتول أمرنا واهتم بأمرنا. اللهم هزل من هزلنا. اللهم هزل من هذلنا. اللهم هزل من هذلنا ولم يهتم بأمرنا. ونجنا من كل ماكر. ونجنا من كل ماكر. ونجنا من كل ماكر. اللهم هلكهم بمكرهم. اللهم هلكهم بمكرهم. اللهم هلكهم بمكرهم. ونجنا من شرهم يا رب العالمين. ونجنا من شرهم يا رب العالمين. ونجنا من شرهم يا رب العالمين. واجعلنا شاكرين لنعمتك، مثنين بها، قابليها، وأتمها علينا يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وقوموا إلى